Wabarakatuh.
Na'am.
Tambaya ce wannan ya aiko da ita, ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ji kan yaya, Allah ya maimaita Madina.
Amin.
Ya ce mu ne mun je masallacin Juma'a.
Na'am.
Muna bin sallar Juma'a, sai da aka zo raka'a ta ƙarshe ana cikin tahiya.
Na'am.
Sai inji sai ya mutu.
Na'am.
To sai muka kasa gane cewar liman ya yi sallama ko bai sallama ba, sai muka yi sallama. To bayan mun yi sallama kuma sannan muka ji ashe liman bai sallama ba.
Na'am.
To ina hukuncin sallah?
A sallar su ta yi. Ai ka san matsalar inda ya faru dama abu ɗaya ne.
Na.
Ba an yi tahiyya ta ƙarshe ba?
Na.
Sun samu biyan su.
Na.
Da a ce raka'a ɗaya suka samu kuma suka yi sallama, liman bai sallama ba, to a nan za a ci ga hukunci. Amma ka yi biyu raka'o'inka tare da liman, ana tahiyya ne sai kawai inji ya ɗauki.
Na.
Sai baka ji wayoyin sallama ko bai, kawai sai kai sallama ka. In ma abu ne tun da kai ka zaton ne an yi, to sallaka ta yi.
Na.
Da a ce kana sana ka riga liman sallama, to shine ka samu matsala. Amma tun da ba a saninka ka riga liman sallama ba, wannan ya yi kyau, ba shi da sallarsa ta yi, ba ta da matsala sallarsa, an gane ai.
Na.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya. Wannan ya ce tambaya ta ana, dan Allah ina so malam ya nuna min yadda ake wankan janaba.
Janaba ko saurayi ne ko mai aure? To wankan janaba kawai, ai wankan janaba to haka ne, tambaya ce ko?
Na.
Wankan janaba kala huɗu ne, an gane? Akwai na gida, akwai na waje. Amma dai wanda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya nuna shi ne ka samu ruwa mai kyau, ruwa ɗahiri, in buɗaɗɗiyar ƙwarya ce ko kuma buta, sai ka shiga banɗaki, sai ka yi fitsari, inda wani abu da ya maƙale a jiki na mani ka fitar da shi, an gane? Sannan ka samu ruwa ka wanke farjinka, dogon da gajeren, da kafaɗin cinyarka.
Na.
To ba haka ba ne? Tambaya bai ce yayi kuma ana yawan bayani, eh, ko kuma kawai sai a kyala karatu. To a shi ne ai, an gane ai. Kuma haka aka ce ai a karatun haka yake. Idan ya wanke ko ina cinyoyinsa ko ina, sai i bi zurfin cibiyarsa, idan buɗa ta kaɗan da ba zai ciwo ba, ya zuba ruwa ya wanke, kan iban lam'a a gurbin cibiya, ana bari.
Na.
In ya gama ko ina da ko ina, sai alwala marratan marratan, ɗai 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 ɗai. Maimakon ya alwala biyu biyu ko uku uku, ɗai ɗai, zai ko ina ya alwala ɗaya.
Na.
In ya ga dama i wanke kafarsa, in ya ga dama i bari sai bayan ya wankan ya wanke kafarsa.
Na.
Idan ya gama sai ya ɗebi ruwa, in ya gama wanke ya gama alwallas, sai ya ɗebi ruwa ya zuba a kansa, ya wanke, isa hannunsa ya cuccusa. Annabi ya ce duk ƙarƙashin gashi mani yana tsirowa abu.
Na'am.
Shi sa dalilin da aka ce gashi ka wanke shi, an gane? Gemu duk ka cuccuɗe shi.
Na.
To idan kai wannan, ita ma mace ba za ta kwance da lalai ha ba kitsan kanta.
Na.
A kai za ta zuba ruwa ta bubbuga ta bubbuga ta bubbuga, kar ta kwance kitsanta, ita an mata afuwa.
Na.
Shi ko namiji zai damki gashin kan mai yawa ne, ya cuccusa hannunsa, in ya wanke sai wanke tsagin jikinsa na dama, ya zo ya wanke tsagin jikinsa na hagu, sannan ya ɗauki zare ko tsumma ya yaɓa a bayansa don kai iban lam'a, ya ɗebo ruwa ya zuba kan wani, i haka i haka, kaga ko ina ya samu kenan.
Na. Na.
Sannan sai ya gama jikinsa da ruwa gaba ɗaya. To in yi wannan alwalar da iya kafin wankan janaba, alwalarsa tana nan. In sallah asuba zai yi asuba da ita, kowace sallah ma ya yi da ita, an gane?
Na. Na.
To idan ya wannan, ya koma tamkar lokacin da babarsa ta bi. Ka san wankan janaba ina wanke zunubi gaba ɗaya.
Na'am.
Wankan janaba wanda ka gani, musamman na halak.
Na'am.
Yawwa, an gane?
Na.
To wannan ɗaya kenan. Akwai wankan janaba ga ruwa allazi ya jeri wanda yake gudu, da ka je kawai niyya za ka yi a ranka zan wankan janaba ta, sai ka faɗa cikin ruwan, kai nutso, kai fundin fundin ko ina ka wanki.
Na.
Wankan kan ka fito yayi, sai kuma ka zo kai alwalarka in za ka yi.
Alwalar sunna ce, mistabi ce, in ka yi yayi, in baka yi shi kenan. An gane? To wannan ma fannin wankan janaba ne. Kuma sannan za ka iya wankan janaba in ka rage ruwa, matarka ta zo ta yi da shi, ko ita ta fara wankan. In ta rage, kakkai tunanin bokitin abu ɗaya ki ai ta tsoma hannu ta faffallatsa, ba ruwanka da wannan. In ta wanka ta rage, kai ma za ka iya wannan wankan da shi. In kai ka rage, ita ma za ta iya da shi. An gane ai? To akwai kuma na cikin gida na shawa da ake sa shaya, ka buɗe ta kawai ka shiga tsakiya, te ta kwararowa, kai kuma kai ta cuccuɗawa. To haka ne ko? Shi ma wankan janaba ne. To inda namiji ya yi wannan wankan, haka mace za ta yi na haila irin wannan, na nifasi irin wannan, duk ɗaya ne. Inda namiji ya shi kenan, illa dai wannan haila ce, wannan nifasi ne, wannan wankan haihuwa ne, wannan kuma wanka ne na haila. Haka in janaba ce ma ta same ta, irin wannan wankan za ta yi. An gane ai? To duk ɗaya ne. Wannan shine wankan janaba. Yawwa, kuma na ji wani mutum ya ba da wata fatawa, fatawan nan ba te ba. Ya ce wai idan ka samu janaba, wai ko wandonka mani ya zuba, wai sai ka kankare. Mutane su rinka kula, akwai khususiya ta Annabi Muhammad, shi baya fidda kazanta a jikinsa. Manzon Allah ba sa kula da irin wannan karatu. Abdullahi dan Abbas, an wa manzon Allah ƙaho, aka tara ƙahon cikin wani ɗan kutu, sai ce Abdullahi, sai na ya Rasulullah, ce a ɗauka wannan jinin aje a tona a zub da shi. Ya ɗauka ya tafi, ya je haka zai watsa, sai go pau, sai ƙasar ta dare, tana so a zuba ta shanye jinin manzan Allah. Sai ce au, haka akai, to ai na fi ki san annabi. Sai ya shanye jinin, izo ya ɗaura ya kutun ya shanye jinin annabi. Kaga shi tsatsarka ne, in badda annabi duk wannan jininsa ya fito gashi najasa ne, haramun ne. Ko ƙara mutane da ake ya musu bayani, za a ƙara mutum jini to najasa za a zuba ma. Ba wani malami da zai ba da fatawa a duniya ce wannan jinin da aka rabo shi daga jikin wani za a ga wani ce tsarki ne, ƙarya ne, najasa ne, ya zama najasa. Amma kai tunda so kake ka tashi, ina za ka ce a zuban kawai. To haka ne, kai ba ruwanka da wata najasa, zuba ma za a yi kuma karɓa za ka yi. An gane ai? To amma badda na manzan Allah da Abdullahi dan Abbas idan ce izo ya zauna, annabi ce ka binne? Ya ce a jikina ba ya Rasulallah, ai a jikina aka binne shi. Ya ce kamar ya ce wallahi na je zan watsa sai ƙasa ta buɗe za ta ja ni, kuma na fi ta san ka, sai na shanye. Sai ce gaskiya ne, kaga ba kai ba wuta ta nan duniya, duk wutacen Allah ma ka fi ƙarfin su jikinka. Maganin shan jinin manzan Allah aka ba shi stamfi a duniya, wuta ba za ta ci ka ba. Ta tangun Allah guda bakwan, jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudda, mahauya, tsira, kafi karfinta. Ya dace ko bai dace ba? Sai aka ce to shi ma ahal baiti ne, duk dan sama aka ce wannan jinin ya shafe shi ba zai cuta ba. Yana matashi annabi ya ma wannan addu'ar. To daga nan sai aka ce akwai Ahlul Baiti fannin Abdullahi dan Abbas a shi kan kansa, tun da jininsa yana jinin annabi yana jikinsa, to duk matar da ya aura ma ɗansa wannan jinin ya bi shi, sharifi ne. Ka gani magana ta kare. To shi sa sai na ce ai tun da annabi shi ma kaza kaza ne, kowa ma zai iya. Akwai sunnar da ta fi ƙarfin mu a yi ta. Akwai hususiya ta annabi. Yanzu duk nasi ya yadda manzon Allah zai kwanta ya bacci, in ya farka alwalarsa tana nan, kai ba kuma ai sunna ne, ba sunna bace? To wallahi wallahi shi bacci baya karya ma alwala. An gane? Iza nama ainihi wa qalbuhu lam yanami. In idonsa ya bacci, shi annabi zuciyarsa ba ta bacci. In zuciyar ta bacci, idan ko baya bacci, haka yake ba. To mu ko ba duk nan muka yi bacci ko bai zai ba sai mun shari ba mu. To shi manzon Allah ba haka ba ne. To kaga shi sa mutane kawai su rinka ba da fatawa akan wai abin da annabi yayi kai ma za ka yi, wannan kuskure ne. Ba haka ba ne magana, san ma ba haka ba ne. Shi yasa sai na ji fatawar tasa wata iri ce. Wai Aisha Ai to ban ga hadisin bane.
Na'am.
Ai ba shi ne ban gani ba, na san hususiya ne na annabi shi hadisin.
Na'am.
Ko ba haka ba? To kai kuma waye kai za ka yi wannan? Wai tana sa farcenta sai ta kankare shi haka, ai addini ne. To wannan yayi bayan matan annabi nawa? 23.
Na'am.
Kai biyar mu gani. To ba haka bane? Ai sunna ce, tunda ya aikata aikata, haka ba za ka iya aikata ba. To akwai abun da annabi idan aka ce gashi yayi, ba abun da yake fita daga cikin manzon Allah ya zama najasa, babu shi. In ka ɗauki babun yaƙoƙan manzon Allah, na rantse da Allah, sabon da aka ba su aljanna kaf, in annabi ya zo zai alwala, rigima ake akan ruwan alwallan manzon Allah ba. Sai kewaye annabi kowa da ɗan ƙoƙo, sai a ce to da Allah ku tsaya, ka duba su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, duk waɗannan sabon kowa da ƙoƙo sai ya tari ruwan alwala annabi. To kai ba in kai Allah ba ya ga zunubi ga zunubi, duk wanda ya alwala ba manzon Allah zunubi ne yake fita a jikinsa.
Gaskiya ne.
Amma shi rahama ce da maganin nuka suke fita a jikin annabi.
Alayhi salatu.
To za ka jingina ka da shi, ka ce wai za ka iya abun da za ka iya in zuwa, ba haka ba ne. Kuma na gaya ma babun yaƙoƙan annabi, ka je ka duba su, in baka gani ba gobe ka zo nan na nan ka ce an wa annabi ƙarya, sai in ɗauko mago in ce to gashi.
Gaskiya ne.
Wallahi sabai ne suke wannan. To sabai sun yi wannan, kai waye kai ka ce wai in annabi ya yi abu wai ai wannan kowa ya iya yi? Ya ne kowa ya iya yi? Ai sai kai mutane to ka ce aka ce wannan kaza ne, wannan kaza ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Akwai wanda ya zo fadar manzo Allah, aure za a yi.
Na'am.
Sai annabi ce to ya za ku yi? Ce Rasulullahi, wallahi aure za a yi, kuma wanda muka je can daurin auren ba a yi ba shine wannan babana ne, wannan baban yarinyar ne, mu kuma ga mu shine muka zo gunka. Sai ce ku kun daidaita? Eh. To me ake so a yi? Ya Rasulullah, so muke ka sa baki kawai auren ya ci. To ga waliyai. Suka ce ya Rasulullah, duk mu ba waliyai bane, kai ne wali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to ke da ke na aura mu, ku tashi ku tafi. Shikenan ba auren. To wa zai wannan? Duk girman malamin bai sai wannan hukuncin ba.
Babu wallahi. Babu.
Shi sa akwai abin da annabi Allah ya keɓance shi.
Na'am.
In ya faɗa abin doka ce, dole sai an bi. Ba haka bane?
Na'am.
Abdurrahman yana masallaci.
Eh.
Annabi sai ce Abdurrahman shi ke sallah, ga shi a can, ga annabi ana.
Na'am.
Sai annabi ya ce Abu Dalatu. To shi kuma Abdurrahman Abu Talha baya nan, ba fa shi aka kira ba.
Na'am.
Sai ce ya Rasulullahi, ai baya nan. To da bai wannan magana ba sallarsa ta ɓaci. Ba dai ya ji ba, ko ba shi ba aka kira ba, wani sa aka kira. To kai dan kai kira na, ina ruwana da kai? Haka ba za ka ci ai daidai kuke a nan da manzo Allah ba. Shi annabi daban Allah yi shi.
Sallallahu alaihi.
Dole in yi ce kaza sai ka bi wannan kaza ne.
Na'am.
Tunda Allah ce wa di'ullaha, shikenan ka bi Allah kawo manzon Allah. Ko ba haka ba? Kuma na taɓa ba ku kissa Abu Talha. Yana sallah ina bayan masallacin manzon Allah, aka ce Ukasha, da yake ruwaya takan dan saba tarihi.
Na'am.
Yana bayan masallacin Annabi yana sallah, annabi yana zaune kawai, sai ɗarsa aiki ɗaya daga sabai, sai Ukasha ya faɗo masa. Yace Ukasha, aka ce Abu Dala ne, Abu Dala, Abu Dala. Shi kuma ya ruku'i gaban Allah yana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Na'am.
Ya ji annabin yi shiru tuku. Sai da ya idan da sallah ito da sauri, ya Rasulullah, sai da kai kira na nayi ruku'i a gaban Allah. Sai annabi ce gaskiya ne, duk wanda ya ruku'i gaban Allah kana girmama Allah, Allah ka ina girmama ka. Dama aiken ka zan idafa Abu Dala.
Na'am.
Shi ma annabi sai ji an dafa shi. Da ya juyo sai ga jikin Jibrilu a kusa da shi. Allah ce a baka haƙuri, wa'annan bai san ka ba.
Gaskiya ne.
Lokacin da kake cewa Abu Talha, Abu Talha, shi kuma yana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allah ke kira ko ba Allah ke kira ba? Allah ce to bai ji kiransa ba. Kai kuma Allah yana amsa ma, ina cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Shi Allah annabi ke amsa, kai kana kiran Allah ya watsar da kai yana kiran nasa. Ka Allah ya ce a gaya ma ka yi haƙuri, ka ce da Abu Talha ya tashi ya sake sallah, Allah bai karɓe ta ba. Dalili ya yi jinkiri da amsa ma kiranka. Sai ga aya, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa annahu ilayhi tusharun. Wannan aya sai ta zo, Allah ya ce lalle in annabi ya kira da Allah ku yi amsa ko me kuke, ko sallah kake annabi ce wane, ka ce na'am sallah nake in zo ko a yi ta, in yi ce zo bata wancan ya bi sallar.
Gaskiya
ne. To ya annabi Allah ya keɓance da abubuwa sai ka rinka ɗaukar nasi kana cewa ai da wannan da wannan da abun da zai duk ɗaya ne, kai ma za ka iya ƙarya ne ba haka wani.
Gaskiya ne.
Ai da bambanci, ko ba a ce ma annabi ya fi ka ba, kai ka san annabi ya fi ka.
Wannan haka yake.
To Allah ya sa mu dace. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tambaya ce ya turo da ita, ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan yaya. Ya ce bayan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, akwai wani annabi wanda ya haifi ‘ya'ya mata daga cikin annabawan Allah?
Na'am. Akwai man da yawa ma.
Na.
Haratata. Eh, akwai sai ratata ai.
Na.
Annabi Nuhu ya fi ‘ya'ya mata.
Na.
Annabi Ayuba Sabir ya fi ‘ya'ya mata.
Na.
Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya haifi ‘ya'ya mata.
Na.
Annabi Isa nan gaba zai zo ya haifi ‘ya'ya huɗu, biyu maza biyu mata.
Na'am.
Kaga ai sun haifa. Ai wannan wani abu ne da ma ai cewa kuɗi ake musu dama.
Na'am.
A baka ‘ya'ya mata, a baka ‘ya'ya maza.
Na'am.
Duk haka ake yi. Kawai dai abin da mutane suke gani mazan ake faɗa ba a faɗan matan.
Na'am.
Duk annaban Allah in ba da manzo Allah ba wanda zaka ji ana faɗan yarsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma gobe in Allah ya kai mu zaka ji sunan ƴaƴan wasu annaba ma mata zan zo ma da su gaya A haka ne ko tunda tambaya ce dan hujja ta fita sosai a ce annabuwa na ƴaƴansa kaza mata kaza ne da wance da wance shikenan.
Na'am. Insha Allah. Na'am.
Ka gani ai ba ai ba yiwa shi annabi abin da yasa nasa ne imamai na kowa shi yasa kawai ake cewa nasa kaza nasa kaza.
Na'am.
Yawwa shikenan ko to sallu ala nabi. Allah saka muku da alheri, Allah biya bukatunku, Allah faranta muku iyaye, Allah kai musu albarka, wanda suka rasu Allah kai musu rahama, duk wanda zo nan Allah ka biya bukatunsa, Allah ya faranta masa, Allah ka sa an huta. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, wannan ake yanta a wannan wata Allah ka sa da mu a ciki. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
وارحم وأنت خير الراحمين.